Barka da safiya, ga takaitattun labarai daga jaridun Najeriya safiyar yau Alhamis 22 ga watan biyu hijira ta 2024 miladiya, wacce ta daidai da 12 ga watan Sha'aban 1445 bayan hijira. Mai karantawa Maryam Jibril. Shugaba Bola Tinubu ya amince da naɗin DCJ Kemi Nanna Dafa a matsayin Kwanturola Janar na Hukumar Kula da Shige da Fice ta Ƙasa NIS. Ajuri Ngelale, mai magana da yawun shugaban ƙasar, wanda ya bayyana haka a cikin wata sanarwa a ranar Laraba, ya ce naɗin ya fara aiki daga ranar 1 ga Maris 2024. Majalisar Dattawa a ranar Laraba ta tabbatar da naɗin Dr. Kelechi Ohiri a matsayin babban darakta na Hukumar Inshorar Lafiya ta Ƙasa NHIA. A majalisar ta kuma tabbatar da Jalal Arabi a matsayin shugaban Hukumar Alhazai ta Ƙasa NAHCON da wasu kwamishinonin hukumar uku. Ƙungiyar ƙwadago TUC ta janye daga shirin gudanar da zanga-zangar kwana 2 a faɗin ƙasar nan da ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya NLC ta ayyana kan tsadar rayuwa, hauhawar farashin kayayyaki, rashin tsaro da ƙuncin rayuwa a ƙasar. Mataimakin shugaban ƙungiyar ta TUC Tommy Etim ya bayyana a ranar Laraba cewa yanke shawarar gudanar da zanga-zanga a ranakun 27 da 28 ga watan Fabrairu kamar yadda NLC ta sanar, ba dukkanin ƙungiyoyin biyu suka ɗauka ba. Gwamnatin tarayya na ƙoƙarin ganin ta shawo kan matsaloli daban-daban, don haka ya kamata a bata lokaci domin ƙoƙarinta ya bayyana, in ji tsohon shugaban ƙasa Janar Yakubu Gowon a ranar Laraba. Gowon, jagoran Najeriya lokacin yaƙi wanda ya kasance shugaban ƙasa tsakanin 1966 zuwa 1975, ya yi magana a Aso Villa, Abuja bayan ganawa da Shugaba Bola Ahmed Tinubu. Jam'iyyar All Progressives Congress reshen jihar Edo ta yi maraba da matakin da shugabannin jam'iyya na ƙasa suka ɗauka na sake gudanar da zaɓen gwamna a jihar wanda ya kawo ƙarshe cikin rikici. Sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar APC a jihar Edo, Peter Odili, ya bayyana cewa jam'iyyar ta shirya tsaf domin sake gudanar da zaɓen a yau Alhamis, inda ya ƙara da cewa taron na jihar zai ƙara yin magana bayan kammala atisayen. Kar ku manta kuna sauraron labaru ne daga Twins Empire. Gwamnatin tarayya na ƙara faɗaɗa shirinta na miƙa kuɗaɗen kai tsaye wanda take shirin sake farawa daga yanzu, kamar yadda ministan kuɗi kuma mai kula da harkokin tattalin arziki Mr. Wale Edun ya bayyana a jiya. Ya ce ƙarin magidanta miliyan 12 ne za su ci gajiyar biyan kuɗaɗen kai tsaye don ƙara daƙile illar tsadar rayuwa. An biya ma'aikatan gwamnati tarayya albashin Naira 35,000 na tsawon watanni 4 kamar yadda fadar shugaban ƙasa ta bayyana a ranar Laraba. Kyautar albashi na ɗaya daga cikin matakan da aka gabatar don sassauta raɗaɗin cire tallafin man fetur. An ce wani mai neman nishaɗi a Legas, Oriyomi Remilekun, ya nutse a ruwa a wani wurin shaƙatawa a gaɓar teku a yankin Ajah da ke jihar domin murnar zagayowar ranar soyayya ta bana. An tattaro cewa marigayin ya jagoranci wasu matasan cocin farin kaya zuwa bakin tekun Abista da ke yankin a ranar Asabar 17 ga watan Fabrairu domin tunawa da ranar. Hukumar da ke yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa EFCC za ta gurfanar da tsohon gwamnan jihar Kwara Abdulfatah Ahmed a gaban kuliya bisa zargin almundahanar naira biliyan 10 ranar Juma'a. Majiya mai tushe daga hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta ce za a gurfanar da tsohon gwamnan a gaban babbar kotun tarayya da ke Ilorin, babban birnin jihar Kwara. Naira ta samu ɗan kaɗan idan aka kwatanta da dalar Amurka a kasuwar canji ta Najeriya ranar Talata, inda ta rufe a kan Naira 1,542 da kwabo 58 daga Naira 1,551 da kobo da aka samu a ranar Talata. Adadin ya nuna darajar kashi 2.9% daga Naira 1,598.54 da aka yi ciniki a ranar Litinin da ɗan ƙanƙanin kashi na 0.58 idan aka kwatanta da na ranar Talata. Kar ku manta ku kasance da mu a kodayaushe a Twins Empire kan yanar gizo da shafukan sada zumunta kamar Facebook, Instagram, YouTube da kuma dandalinmu akan www.twinsempire.com. Ni Maryam Jibril nake cewa ku huta lafiya.